Kuma a wannan yaƙi da ike da 'yan izala, a gaskiya bai ci nasara ba. Duk cewa da ike zai musu ritaya, ko jahilan cikin izala bai iya yayi wa ritaya ba, ballantana wa malaman izala ritaya, ba wanda wa ritaya, don ko mutum ɗaya bai iya ja ba a cikin 'yan izala. Su da ike musu gazawu tahaddi. Sai kuma mu 'yan ɗariƙa, mu kuma yanayi mana ya raba mu kaso biyu. Akwai wanda yake musu gazul fikiri, yaƙi na tunani, wanda a wannan yaƙin da ike da mu 'yan ɗariƙa ya ci nasara. Dan ni na san yayi wa 'yan ɗariƙa da yawa ritaya, sun bar ɗariƙa sun bi shi, kuma yana ƙara cin nasara a kan ɗariƙa don yana raba mutane da ɗariƙa, yana nasara. Abin da zai nuna maka haka, yanzu ko maulidin Shehu Ibrahim da aka yi a Katsina, da ya je, irin mutanen da suka tarbe shi da haba-haba da aka yi da shi, shehanan ɗariƙa nawa ne suka je aka yi musu wannan tarbas? Da za ka zagi masussuka a wannan gurin, 'yan ɗariƙa ne za su kashe ka. Amma wallahi ina tabbatar maka a wannan gurin akwai shehun ɗariƙar da inda za ka same shi ka zabge shi da mari, ba abin da zai faru a wannan gurin. Amma masussuka ko maganar banza baka isa ka gaya masa ba a wannan taro na maulidi na Shehu Ibrahim. Kaga yayi nasara, kuma yayi wa jahilanmu da dama ritaya, har ma wasu daga cikin malamanmu yayi musu ritaya. A tunani tare suke da shi, gazul fikiri kenan. Akwai kuma wanda yake musu na uku, su ma a cikin mu suke, yan ɗariƙa, su kuma ne musu gazuwin ra'as mali, su kuma da kuɗi ike farautar su, wanda Malam Abul Futi ina ganin kana daga cikin su, dan wannan faɗan da kake dan an taɓa masussuka an gyara abin da ya ɓata, in ba naira ba za ka ita ba. Malam Abul Futi, na ganin kana daga cikinsu, wanda wasu daga cikin malamanmu kuma ya ja su a wannan. To in ka ɗauko dukkanin yaƙin nan da masussuka yake da kuma kasa al'umman nan da ya yi uku, za ka ga ba waɗanda yake nasara a kansu irin 'yan ɗariƙa. Mu ike nasara a kanmu, kuma ike mana ritaya. Kuma yawa da dama, dan ni na imani tsakanin duniyar TikTok da duniyar Facebook da duniyar dukkanin duniyar social media nan, ba za ka samu ɗan izala ɗaya da masussuka yi masa ritaya ibi shi ba. Amma mu ka shiga TikTok, ka shiga Facebook da sauran social media nan duka, za ga mutanen mu da yawa da yi musu ritaya. Don haka ni dai Sharifi ina nan, ba wai gazo fikiri ko gazo ra'asi mali ba. Duk yaƙin da za ka yi wa 'yan ɗariƙa masussuka, wala in duk 'yan ɗariƙar duniya za su bar ɗariƙa su bi ka ko su yadda da abin da kake faɗa, Sharifi ba zai bi ka ba, insha Allahu rabbi. Kuma na yi imani 'yan ɗariƙa, wallahi masussuka sai muku ɓarnar da ba kwa zato. Ritaya yanzu ya so mai muku, amma 'yan izala bai isa yi musu ritaya ba. Da haka mu da dabara ike mana ritaya, ya shigo cikin mu sai ritaya ike mana. Yanzu kwanan nan wani ɗalibi na da kyar na dawo da shi kan hanya, sai ritaya ike mana. Amma izala baya iya musu ritaya, kuma gashi kuma yanzu kuna taya shi. To laqad ja'akum, wannan nan akan turbar Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim. Duk wanda baya kan tafiyar sunnar Annabi bai isa mu ja shi a jika har mu gwarzanta shi a gun maulidi, mu girmama shi, mu nuna duk ɗaya ba ne, ba za mu yi wannan ba insha Allahu. A ƙarshe, 'yan ɗariƙa, alhazar alhazara, ko ba a hankali, ana yi muku ritaya, ana yi muku ritaya. Wannan abin da su masu Abul Futi suke yi yanzu duk yana daga cikin ritayan musussuka. To Allah ka tsare muka tsare imaninmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Domin tabbatar da abin da wannan malami ya faɗa, ku saurari wani takaitaccen raddi wanda aka yanko daga cikin martanin da Malam Baffa Hotoro ya yi wa Masussuka game da amsoshi da yake kirarin ya amsa. Wani abin dariya ne da turka-turka wanda Masussuka ɗin yayi, wanda yake ishara, yake ƙara nunawa a fili da raunin hankali na 'yan ƙalaƙato da ƙarancin zarfin aƙidar su, wacce aƙida ce da take akan tudu, yaro ƙarami ma yana ƙure ta da ɗan yatsansa, balle sangalalin hannunsa. Haka aƙidar 'yan ƙalo take, aƙida ce da aka gina akan zallar jahilci da son zuciya da ƙoƙarin cusa wani haushi, amma ba wai kare janibin gaskiya ba.
Da Suke mutuwa suna barin mata, an ce su zanna su ta kaba wata 4 da kwana 10. Sai ya ce to nan ga an ce wata 4 da kwana 10. Sai ya ce to gashi kuma wani wuri an ce wallazina yatawaffawna
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج.
Kuma an ce mata'an ilal hauli, su zanna mata'an ilal hauli zuwa shekara ɗaya. Yace shekara ɗaya ai ta sha bamban da wata 4 da kwana 10. Yace to wace ce ƙarya cikin ayoyin nan, wace ce gaskiya? Yace ya za a yi? Ina fata an gane.
Subhanallah.
To akwai ka'ida ku ce kuka yi da kuka rasa yadda za ku je kuka ce ɗaya soke ta akai. Malamai suna da ka'ida, suka ce wannan ita mata'an ilal hauli ita mansuka ce, an soke ta ne, babu ita. Suka ce da waccan ake aiki yanzu. Qur'ani kuma ba haka ya gaya maka.
Gaskiya ne.
Ka kalli ayan nan da kyau. Ayoyin nan guda biyu ne da aka ce wallazina yatawaffawna minkum yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, wata 4 ne da kwana 10. Ita kuma wannan wasiya ce aka yi notice aka ce a ba su matan da aka rasu aka bari.
Kwarai ko.
Akwai zahin mutuwa, ba za a zo radda miji ya mutu a zo a ce to shikenan ku fita ba. Notice ne aka ce ana iya ba su notice har zuwa shekara guda.
Kwarai ko.
Daga shekara guda duk wasu shirye-shirye da tsare-tsare da za a yi, in ba su suka ci gadon wannan wuri ba, to an san yadda aka yi aka sama musu wani muhalli. Dan kasu zanna su kiba masu gado wurin su, dan kuma su ma kada a tozarta su a zo a ce musu to maza ku zo ku yi ta yau za a raba. Sai aka ce a ba su notice, notice ɗin su tsawon shekara ɗaya daga Allah, Allah ne ma musu wannan alfarmai.
Gaskiya ne.
Mijin ku ya rasu, to in kina da hali yau ɗin nan kina iya kin kare wata ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, kika ga wani wuri da zaki koma, lafiya kalau. Amma Allah ya ce a saurara maki har zuwa shekara guda. Shine waccan ita ta taka ba, wannan kuma ta notice ce saboda sanin haƙƙin ɗan adam.
Gaskiya ne.
Ko kuma sai kuka
To kun ji shi Masussuka ya yadda cewa lallai ayoyin nan zahirinsu akwai cin karo, to amma shi ya ce shi ga yanda za a warware su. Ta farkon ce take magana kan takaba, amma ta biyun kuma notice ɗin gidan da matar za ta zauna, ita matar da mijinta ya mutu. Ita ta biyu tana magana ne kan notice ɗin da aka bata. Ita ta biyun tana magana ne kan notice ɗin saboda 'yancin ɗan adam. Ita kuma ta farkon kawa da iska ne Masussuka na ƙarshe. To duk wannan kwaɓar da kai Masussuka, mu ɗauka cewa wannan kwaɓar taka ita ce amsar, ko kuma bayanan da Malam Kabiru ya yi su ne amsa ɗin. Kowanne ne amsar, abin da muke nema ya fita. Ka yadda cewa ayoyin nan idan ba a nemo amsoshi daga wajen malamai ba, mutane za su yi musu kallon sun ci karo da juna. Ayoyin nan idan ba a warware wa mutane da bayani na ilimi daga bakin malamai ba, to ayoyin nan suna cin karo, wannan tana cin karo da wannan, wannan tana cin karo da wannan. Amma aka danka wa malamai sai su yi mana bayani, sai su warware, sai mu gane ba cin karo tsakanin waɗannan ayoyin. To me yasa wannan mu'amala da ake yi wa ayoyin Alƙur'ani, me ya hana a yi wa hadisan manzon Allah tare da ayoyin Ƙur'ani? Me ya hana a yi musu irin wannan mu'amalar? Ko da ta irin wannan kwaɓar da kake yi ɗin nan ne. Ita ma dai kaga dai amsa ce ka bayar. Ka ce wancan ayar notice take magana, ni ban taɓa jin wani notice ba. Wai notice ne ake ba su. To wa ya gaya maka a ina ne aka gano idan gidan da take ciki ɗin kuma ita kaɗai ce ma matarsa? Idan ita kaɗai ce matar gaba ɗaya ma ba mai gadonsa sai ita matar. Misali, kaga waye notice, wani magaji ne yake jiranta ko gidan zai faɗa a kasansa? Babu. Kaga ayar ta zama kenan ba ta da ma'ana kenan. Idan mutumin da ya mutu matar kaɗai ya bari a duniya, bai bar kowa ba. Dan tatsi ne. Dan tatsi ne, ka ɗauka wai kai kana da kai ne ko kana da wata fahimta? To a ɗauka ya bari matar kaɗai ya bari, to wanne notice za a bata? Ita ce kaɗai za ta gaje shi, ba kowa, ba uwa, ba uba, ba ƴan uwa, ba komai, matar ce kaɗai mai gada. Ina ba ta fahimce ni. Daka ni ban damu da wannan kwaɓar da kai a matsayin amsa ba, saboda ba ta da wani muhimmanci. Ka ba da amsar daidai, kada ka ba da amsar daidai, sawa'un alaihim. Iya abin da ake buƙata ka yadda cewa ayoyin Ƙur'ani a junansu suna buƙatar sai an ba wa malamai sun warware. In ba haka ba mutane za su ce sun ci karo.
Iya wannan muke buƙata, kuma ka yadda. Tun daga shi kai ma har ka taso ka gogo babbar rigar ka, ka zo zaka bada amsa. Ka yadda cewa eh, akwai tashin hankali, ayoyin nan fa a zahirin su akwai cin karo. Wa idza nufiqa fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaaluna wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaaluna. Can wala yatasaaluna, nan kuma yatasaaluna qarara. Nan an ce za su yi zance, nan aka ce ba za su yi ba, kuma duk rana ɗaya ne, ranar tashin alkiyama. To wace aya ce ƙarya, wacce ce gaskiya? Kaga nan in malamai ba su yi jawabi ba, mutane za su ce ayoyin nan sun ci karo. Haka aka bawa malamai ayoyin, malamai suka warware. To me yasa hadisan manzon Allah ba za ka yadda a bawa malamai ba? Sai ka rufe studio ɗinka, ka rufe kai da wannan baƙauyen, kai da mahaɗin nan, ku rufe studio ku biyu. Ba mu sani ba akwai wanda yake bayan kyamara ko ba kowa a bayan kyamara. Sai ku rufe studio ku biyu, kawai ka ce ayar ta ƙaryata hadisi. Kawai ka ce wai ayar ta ƙaryata hadisi, shikenan ka ce wai za a dawo nan gaba. Wai darasin da kake wai shine wai tafsirul Qur'ani bil Qur'an.
Aka ce an soke ɗaya. Karanta mishi, wasiya ce aka ce ai. Wallazina
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج.
Kaji da kyau, wasiya talli azwajihim, a wata kira wasiya tulli azwajihim. Akwai kenan wasiya ce.
Au masu suka haka yadda dama akwai ƙira'a ƙira'a. To da kai da wace ƙira'ar kake karatun Alƙur'ani? Ai dama na tambaye ka, ɗan iska, kake amsawa, ashe ka yadda. To da wace ƙira'ar kai kake karantawa ka?
Ta yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Wai fa duk wannan turka-turka da waɗannan guje-gujen da wannan kewaye-kewayen da ɗan ƙalaƙato yake, wai fa duk ƙoƙarin gujewa maganar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ne. Abu ne sananne ga dukkan masu hankali, duk masoyi yana shauƙin jin maganar masoyinsa. Inda ya ji ma labarinsa, so yake je wajen ya ji me wannan masoyin nasa ya faɗa. Yana bin ta kowace wasila, ta kowace hanya don ya kai ga jin wani saƙo daga wajen masoyinsa. To fa kamar haka maƙiyi yake ƙoƙari iya bakin ƙoƙarinsa ya gujewa maganar wanda yake ƙi. Zai ta bin kowane irin dabaru in an ce maganarsa ce ya kore, domin dama ba san shi yake ba, balle ya shauƙi zuwa ga maganganunsa. Malam Baffa Hotoro, Allah ya saka da alkhairi. Wancan malami da ban san sunansa ba, shi ma dukan ku dai Allah ya saka muku da alkhairi, da sauran malamai waɗanda suka tsaya tsayin daka wajen rushe miyagun shubuhohin 'yan ƙalaƙato irin su Sheikh Abubakar Abdullahi Mazan Ƙwarai, su Sheikh Asadus Sunnah, su Sheikh Bin Alqasim Asadul Islam, su Sheikh Lawan Abubakar na masallacin Triumph, da su Sheikh Abu Subai'a da sauran malamai makamantansu waɗanda mun ga irin ƙoƙarin da suke yi matuƙa wajen rusa miyagun shubu. Daga cikin su akwai wani malamin ɗariƙa wanda ya shahara shi ma wajen yi musu martani, wanda na ji wasu suna ce masa wa kaza wa kaza, duk da yake wannan kamar suna ne na izgili, ban riƙe ainihin sunansa ba. Ba shakka waɗannan malamai sun cancanci jinjina, sun cancanci yabawa kan wannan jajircewa wajen kare janibinsa yin halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga farmakin makiya. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mana gamdakatar, ya bamu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.